Maganan gaskiya, kamar abin da mutane suke faɗa gaskiya ne. Duba da ita ƙasar da muke ciki, yanayinta gaba ɗaya abubuwa sun ɗan canza, farashi ya hawa farashi. Duba da su maƙotanmu daga Nijar sun rufe tasu boda kuma sun hana shigo da kayansu a cikin ƙasarmu, to wannan ya ƙara tasiri na jawo tsadar wannan kayan. Yanzu haka idan kuka duba.
Kenan wannan rufe bodan da an kai yana da ɗan alaƙa da tashin farashi.
Gaskiya ya shahi mu sosai, yana da alaƙa da wannan farashi. Duba da can da idan ka je kasuwa ga suna available, in wannan bai sai dama ba wannan zai sai dama. To yanzu dole abin da zaka je ka siya shine wani yake jira in ka ɗaga shi ma ya siya. Idan ka duba ka gan shi
Wallahi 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 Jesu wallahi.
Wannan kamar nawa wannan yake?
Kamar wannan za a yi 200.
200,000?
Eh, akwai kuma manya irin wannan.
Jesu kada magana aka ta kama kama.
Irin wannan shi kuma 350. Ga sauran 'yan uwansa a can.
Da za a yi rikici kenan.
Ga wani can 300. To muna da kuma wa'anda suka fi wannan ƙarfin wannan farashin.
Yanzu ga wani can harko harko, nawa yake wancan?
Eh, wancan a mizani 300 ne kuɗin shi.
Ga wani nan, wanga nawa yake?
Irin wannan 180 ga
Wanga?
250. Wannan shi ma yana cikin 'yan 200.
Kai, gaskiya lalle bana abun sai a hankali.
Eh, babban rago ya danganta. Akwai wanda muke saidawa 500, akwai na 450. Kaga kamar wannan da na nuna ma shi ma babba ne, amma na ce ma shi za.
Amma kuna da ragon 500?
Eh, akwai.
Na'am.
Akwai a nan.
Sai dai baya kusa.
Sai dai baya kusa, yana can ɓangaren.
To rago na ƙasa ƙasa haka?
Eh, na ƙasa ƙasa ana iya samun 180, 170 shine gaskiya ƙasa ƙasan rago. Saboda yanzu in ka duba ko akuya ta shiga wannan kuɗin na 150, 160.
To ni da yake akwai wata boyar Allah cikin masu kallon mu ta ce in nemo mata, na san dai ka wannan 70 ta kanu.
To na 70 kam sai dai kaza, sai ta je ta sai ciki.
Subhanallah, to hajiya Allah sauka, kin ji dai bana na 70,000 sai dai kaza.
Sunana Idris Abdullahi.
Idris Abdullahi, muna tare da Idris Abdullahi, me matsayin ka nan kasuwan?
Ni ne sarkin zango na awaki.
Masha Allahu. Sarkin zangon awaki da kuma raguna. Daga wace jiha kenan?
Edo State, Uromi Local Government.
Ok, a nan Edo kenan ko?
Uromi Local Government.
Uromi ko local government.
Edo State.
Na'am, to kai daga wace jiha ka zo a nan?
Ni na zo daga Yobe State.
Yobe State, Yobe State a cikin wani yanki? Dan 'yan Yobe suna kallon mu.
Eh, haka ne, lallai ina cikin Potiskum.
To 'yan Potiskum, ga ɗan uwa muna tare da shi, ya kuma shine sarkin wato zango a nan, ko in ce a ɓangaren dabbobi na raguna da kuma awaki. Na'am. To ran kai daɗe, wato abin da ke tafe da mu shine dangane da abin da ya shafi farashin bana. Ganin cewa a kafafen yada labarai wasu suna wallafa cewa farashi ya yi tsada. To shine mun kai tattaki mun ka zo hannan kasuwar Uromi domin mu tabbatar da ya yanayin abun yake a nan kasuwar. Me za ka ce dangane da abin da ya faru bara da farashin bara da na bana?
Gaskiya farashin bara da na bana ba ɗaya ba ne. Don farashin bana ya fi tsada gaskiya.
Na bana ya yi tsada.
Ya fi tsada sabida matsalolin da muka samu, duk bakin boda gwamnan shugaban ƙasar Najeriya ya rufe, ya daɗe mana bakin boda. Muna samun bisashe a can suna shigowa, ana suna taimakawa bisashen Najeriya. To yanzu wannan shi rashin kulle boda ɗin shi kawo mana da kayan ya hau fiye da bara. Arewacin ƙasa inda muke zuwa mana sowa kamar irin jihar Jigawa, jihar Yobe, jihar Kano, irin Zamfara, Katsina, duk sabida shi ya kawo Sokoto, shi ya kawo hawan farashi. Yanzu a nan kasuwa da an sami sauƙi a sami 250.
250,000.
250,000.
Kai, to ga wani nan ya shi kuma
Wannan sauƙinsa gaskiya 330,000 ko da 40.
Wannan na kusa gare ba?
Shi ma kuɗin shi haka 350,000 wannan.
Wancan fa na gaban shi?
Wannan 350.
Ga wani can.
Shi ma 350, duk tafiyar su ɗaya ne.
To ga wani ɗan madaidaici.
Wannan sauƙinsa gaskiya 230.
Ai subhanallah, to kai ɗaya abubuwan wannan fa, ga wani ɗan jariri.
Wannan shi ma zai kai 250.
250.
Eh, shi ma zai kai 250 wannan.
To kai, ina ji ana ta magana 200 200, ina mai ɗan dama dama a san.
To akwai masu ƴan dama dama dai.
Ka Wannan nawa ne mai sauƙi a nan kasuwar?
To dai akwai na 200,000, shine mai ɗan sauƙi dai a nan kasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi Da Allah ya kawo mana sauƙi daga wurinsa.
Ga su nan su ne. Amin.
Duk da sarkin zango ya yi bayani akan cewa lalle rufe boda da Nijar ta yi yana da alaƙa da tashin farashin dabbobi. Don haka Dan kai ɗin, muna godiya sosai da wato ainihin wannan contribution da ka ba mu a cikin wannan program.
Masha Allah. Kuma muna godiya ziyartar mu kuka yi a nan Uromi Local Government, Edo State. Muna muku godiya inda kuka zo ka ziyarce mu lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To, amin, amin.
Masha Allah, godiya muke.
Mun gode sosai.
Assalamu alaikum, sunana Yusha Ibrahim Mada. Alhamdulillahi, wannan abu yadda kun ka sani ko yadda kowa ke ji, haka mu ma abun ya zo muna na tsadar rayuwa ko na tsadar dabbobi. Wanda dabbar da da muna saya ₦50,000, 40, to yanzu ita ce muke saya 100,000, 120, 130.
Kenan dai da ya tabbata bana farashin ya tashi.
Bana farashi ya tashi na kaya, especially ma
To me dalili, me dalili?
To, wannan dalili ya danganta daga ainihin tsarin gwamnati ko tsarin shugabanninmu ne, wanda ya kamata a ce komai ya kamata sun sassauta mana abun domin mu samu sauƙi. To shi yasa sun hawar da abun, shi yasa abun ya kai ƙara kuɗi.
Amma wasu suna ganin kawai yana da alaƙa da kulle boda da Nijar ta yi. Me gaskiyar magana? Kai ma a wurin ku haka ne?
Eh, gaskiya ne, wannan yana da alaka da wannan, domin me Nijar da Najeriya suna taimakekeniyar juna. Bangaren ita Najeriya ta taimaka wa Nijar da abinci, Nijar ta taimaka ma Najeriya da ainihin dabbobi na rayuwa. To kuma gwamnatin Nijar ta kulle, ta ce ba za a shigo da ainihin dabbobi ba a Najeriya ba, domin ba mu sa abin take nufi ba, ko domin cimma wata manufa ta ne ko cimma manufa ne.
To yanzu masu kallo za su san meye farashi wato na dabbobin ku a yau. Kamar wagga da muke gani yanzu, wannan nawa za a iya samun ta?
Wannan ana sa ta 150,000.
To wannan fa?
Wannan 180,000.
To dan dawo baya kaɗan, ga wasu ne bayan ka.
Dawo.
Wannan za a iya samun ta kamar nawa?
Wannan ta kai 200,000. Abun haka ya biyo layi layi da layi.
Wannan 200,000?
Ƙwarai kuwa.
200 akuya?
200 akuya.
To nawa ga wata nan, nawa ga?
A wace wannan?
Eh.
Wannan ana sai ta 90,000.
Ga wata.
Wannan 100,000.
100,000.
Eh.
To masu kallon mu, kuna jin dai farashi a wannan kasuwa ta Uromi, wato inda sun ka tabbatar da maganar kafafen yaɗa labarai cewa dabbobi sun yi tsada a bana. To babu wata 'yan madaidaiciya haka kamar ta 50,000?
Akwai 50,000? A babu, akwai 50,000 yanzu.
Subhanallah.
Sai dai inda an yanka baka baya baki ɗaya guda biyu, kafa biyu, su ne 50,000. Amma zuwa akwai 50,000 babu ta, dan ko laye ba ta yi, balanta na ha'a ce a yi sana.
Ahmadu Garba, Ahmad Garba.
Muna tare da Ahmad Garba daga wani gari?
Illela. Sokoto.
Illela, ok, Sokoto kenan ko?
Insha Allah.
To masu kallon mu za su so su san wato farashin bana ya abun yake a nan wurin ku, ganin cewa ana ta yada wato dabbobi sun yi tsada a bana.
Gaskiya ne, lalle gaskiya dabbobi sun ɗan hau lauya, amma dai da ɗan sauƙi tun da dai ana yi insha Allah. To abin da dai a
Yanzu kawo wangasan misali zai kai nawa?
Wannan kamar wannan insha Allah zai kai kamar miliyan 1 da 100 ko da 150 insha Allah.
1.1 million kenan. To ga wani ne kwance, zai kai nawa ga?
Wannan na kwancen shi ma zai kai kamar 1.2 insha Allah.
1.2 million.
Miliyan insha Allah. Yan ƙananan wani zubin ana iya a samu irin ƙananan nan, za a samu na 400 haka, 250 zuwa can, kuma ana iya a samu irin na 750, 800 insha Allah, farashin ɗin da muka samu bana kenan.